أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin farin lukuɗi na samun arziki mara yankewa. Idan kana so ka ringa samun kuɗi, kana samun kuɗi a koda yaushe ko a harkar kasuwancinka, duk wani irin sana'a kike, in kana so ka dinga samun kuɗin da ba zai taɓa yanke ba, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan farin kuɗi. Sirrin izawaka ne kuma ba shi da wani wahala. Insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka ji daɗi kuma zaka yi mana addu'a. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntuɓa makin number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp da neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari wato shine wani irin sana'a ne yafi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne yafi dace da kai kayi, kuma da abubuwan da taurarin ka yake so da abin da baya so, domin akwai mutane da dama suna aikata abin da taurarin su baya so, shi yasa sai su yi shekara da shekaru suna aiki ko suna sana'a amma babu ci gaba. Haka ma akwai waɗanda suke sana'a, suna yin sana'an da bai dace da taurarin su ba, siyasa ya hana su samu ci gaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala duk waɗannan abubuwan da dukkanin abin da taurarin ka ya kumsa, insha Allah za mu yi maka bincike kuma za mu yi maka bayani duk abin da ya dace da kai bi izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da wata kuma da shekaran, ko a hijiriya ko a miladiya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan zaka iya tuntuɓar mu, amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin wannan hanya ta ranar haifuwa da shi ne muke bincika taurari. Allah ban ya samu dace, kuma Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani game da al'amari bayinsa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana samun farin takarda, farin takarda ake samowa. Amma kafin ka samu wannan farin takardar, kafin ka ce za ka yi wannan rubutun, sai ka samu ganyen gwandan daji, ganyen gwandan daji guda tara. Idan ka samu ganyen gwandan daji guda tara, sai ka raba shi gida, sai ka raba shi uku uku, ka sanya ya bushe, sai ka nike shi uku uku daban-daban. Wannan uku, guda uku ka nike shi daban, ka dake shi daban ka ajiye, guda uku ka dake shi daban ka ajiye, guda uku ka dake shi daban ka ajiye. Ina fata an gane. Na'am. Sannan sai ka samu farin takarda. Idan ka samu farin takarda, sai ka samu bakin tawada. Idan ka samu bakin tawada, sai ka rubuta daga Suratul Waqi'a daga farko zuwa wa kuntum azwajan salasa. Bismillahir rahmanir rahim. Idza waqa'atil waqi'a laysa alwaqi'atiha kadhiba khafidatun rafi'a idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fa kanat abaha munbatha wa kuntum azwajan thalatha. A wajen ake tsayawa, aya bakwai, aya bakwai ake tsayawa. Ana rubuta kafa tara. Kafa uku zaka rubuta kamar yadda yake a cikin Alkur'ani, da yaya da dogo da wasali. Ina fatan gane. Kafa uku ba wasali amma akwai yaya. Kafa uku ba yaya ba wasali, iya Arfa kawai za a rubuta, wato wake wake kenan. Haka za a rubuta kafa tara kenan a kin takarda guda ɗaya. Sai ka kara samun wani takarda ka kara rubuta kafa tara, wake wake guda uku uku, wake wake, sai ka rubuta. Sai ka kara samun wani farin takarda, ya zama so uku kenan. Na'am, takarda na farkon da ka fara rubuta, amma kana cikin rubutun sai ka ɗau wannan ganyen gonan daji guda uku inda ya bushe ka dake. Kana yin rubutun sai ka dinga barbadawa, yana bushewa.
Kafin rubutun ya bushe, kana yin rubutun kana barbadawa, wannan ganyen yana bushe tare da rubutun. Haka za ka yi, kana gamawa sai ka nade shi laya da farin zare da bakin zare, haka za ka nade shi. Ka gama na farko kenan. Wannan na biyu shi ma haka za ka yi shi, kana rubutawa kana barbada, sai ka ɗau wannan ganyen na biyu guda uku, wato ganyen gwana daji guda uku na biyun da ka dake, kana rubutawa kana barbadawa, kana rubutawa kana barbadawa. Idan ka gama shi ma sai ka nade shi laya da baki da fari da bakin zare. Na uku shi ma haka za ka yi, sai ka ɗau wannan ganyen gwanan daji guda uku wanda ka dake, shi ma kana rubutawa kana barbadawa, ya dinga bushewa tare da wannan ganyen da kake barbadawa, suna bushewa tare da wannan tawadan da kake yin rubutu. Ina fata an gane. Idan aka gama nade wannan layin, ka san laya guda uku kenan. Laya na farko sai ka rataya a shagonka inda kake sana'a. Laya ta biyu sai ka sa a gidanka, ka rataya shi a gidanka ko a ɗakinka. Laya ta uku sai ya zamanto cewa kana sawa aljunka a koda yaushe. Idan ka gama yin wannan haka, sai za ka yi wuridin, za ka yi wannan addu'a na izawaka har ko tsohon kwana 7. Yadda za ka yi shi, ka samu turare mai kamshi sai ka shafa, ka yi istighfari kafa 100, a salati annabi kafa la ilaha illallah kafa 100, sai ka fara karanta izawaka atil waqi'a kafa 7 za ka yi. Amma yadda za ka karanta shine kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza waqa'atil waqi'a laysa alwaqi'atiha kadhiba khafidatun rafi'a iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. A wajen zaka tsaya, sai ka kara komawa, sai ka kara fara daga farko iza waqa'atil waqi'a. Idan ka zo salasa sai ka kara tsayawa, sai ka maimaita su 7. Idan ka zo ka maimaita haka iza waƙa zuwa salasa wa kuntum azwajan salasa, idan ka maimaita su 7, yana kaiwa cika na 7 ɗin nan sai ka zarce. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mashamati ma ashabul mashama wasabiquna sabiqun, har zuwa ƙarshen suratul waqi'a. Haka zaka maimaita kamar yadda na yi maka yanzu, haka zaka yi shi so 7 haka, kuma zaka yi shi har tsohon kwana 7. Idan ka gama kwana 7 sai ka samu abin da yake da zafi sai ka yi sadaka da shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala kuɗi ba zai ƙara yanke maka ba idan ka daure kai wannan sirrin. Wannan sirrin sirri ne na farin lukudi mujarrabin. A ji a yi ƙoƙari a aikata shi, zaka gode wa Allah kuma zaka yi farin ciki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Anan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section na neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Yi mana like, yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu arziki masu yawan gaske kuma masu albarka ta hanyar halal dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.